الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Asabar. A yau muna Asabar nawa ga watan Arma? Ku ne 'yan boko. Na musulunci farko ba. Yau 5 ne? Yau muna 5 ga watan nawa? 5 ga watan Almuharram na shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da wato ainihin nawa watan ku kuma? Uku ne? 3 ga watan 9 ko watan 8 na shekara ta 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam idan ya inganta. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wannan majalisi ne da muke karatu na mako-mako a cikin littafinmu na La ilaha illallah ma'anaha shurutuha nawaqiduha fadluha na Dr. Abdullahi Muhammad bin Sa'id. Allah madaukakin sarki ya ƙara kare mana rayuwar malam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa nisan kwana. A sati kusan ɗaya kenan ruwa ya ɗan hana mu karatu, ko kusan sati 2 da ruwa da wasu aikace-aikace daban-daban wanda sun ɗan hana gabatar da karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hakan ya zama shine mafificin alkhairi. Na'am. Insha Allah ta'ala za mu tashi a wacce gaba ne? Don mun kwana ba a gaba ba ko? Muka ce insha Allah kawai za mu tsaya nan saboda yanayin lokacin da kuma ɗaukewar wuta ta ɗauke ko? Wa menene shafi na nawa?
Shafi na 11. وبالنفي والإثبات في كلمة طيبة.
Na'am.
لا إله إلا الله.
A shafi na 11 ko?
نعم.
Wa bin nafi wal ithbat ko?
نعم.
To malam, mu koma waccan gaba da ya ce la ilaha illallah. Sai mu koma kanta a shafi na 10 daidai kenan. Za ta fi ba mu matashiya. Malam bayan ya rubuta ya ce la ilaha illallah, sai ya ce kalimatu shahada. Ita ce kalmar shahada ko? Kalmar da ake shaidawa da Allahu subhanahu wata'ala a matsayin abin bauta shi shi kadai, bi ma'ana kalmar shiga musulunci. Wa miftahu daris sa'adati, Kuma la ilaha illallah ita ce mabuɗi na gida na wato ainihin rabautuwa, gidan tsira. Shine wannan gida kenan? Shine gidan aljanna. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sadar da mu zuwa ga aljanna. To la ilaha illallah mabuɗi ce ta wato ainihin gidan aljanna. Na farko, na biyu kenan. Fahiya aslud dini. Ita la ilaha illallah ita ce asalin addini. Duk abin da ake kira addini, to la ilaha illallah ita ce asali, wa asasuhu, kuma ita ce tushensa, foundation nasa. La ilaha illallah ita ce foundation na kowane irin musulunci kuma na kowane irin addini. Malam ya ce wa ra'asu amrihi, kuma ita ce shugaba kai na dukkan wani al'amari da ya shafi musulunci baki ɗaya. La ilaha illallahu ita ce shugaba a ciki baki ɗaya. Wa saqu shajaratihi, kuma la ilaha illallahu ita ce wato ainihin jijiyoyi na wato ainihin bishiyar musulunci wanda suka riƙe ta kyam, da su ne ta samu tsayuwa a inda take. Wa umudu fustadihi, kuma la ilaha illallahu ita ce ginshikin tushen wato ainihin musuluncin baki ɗaya, wannan bishiyar ta Islam. Wa baqiyatul arkan, sauran rukunai kuma kamar sallah da azumi da sauransu da sauran farillai da aka farlanta cikin wannan addinin, mutafarri'atun anha, sun rarraba ne, sun wato ainihin karkasu ne, anha, daga ita la ilaha illallah, mutashabbibatun minha, kuma sun wato ainihin ƙoshi ne daga gare ta. Mukammilatun laha, kuma suna cikawa ne zuwa ga ita la ilaha illallah. Muqayyidatun biltizami ma'ahu, biltizami ma'anaha, kuma ana ƙididdige su, ana iya ƙirga su ne biltizami ma'anaha, idan mutum ya luzumci ma'anar la ilaha illallah, wal amali bi miqtadahu, kuma yayi aiki da abin da take wa, kuma yayi aiki da abin da take zartarwa. Wa hadha al-amru, wannan al'amari, alladhi khalaqahumullahu li ajlihi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta ta dalilin sa, bayyanahu subhanahu fi qawlihi, Allah matsarkakin sarki ya bayyana shi a cikin fadarsa cikin suratul Zariyati aya ta 56. Allah madaukakin sarki da kanshi ya bayyana, yace: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halarci mutane da aljanu ba, inji Allah, illa liya'budun, sai dan su bauta mana, inji Allah. Lafazin liya'budun ina nufin illa liyuwahhidun, sai dan su kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, saboda bauta ita ne ibada na farko. Bi ma'ana tauhidi, kadaita Allah da bauta a dangi na ibadoji. To tauhidi shine gida aji na farko. Duk wani abu da ake kira ibada yana biyo bayan tauhidi ne. Idan akwai tauhidi, za a samu dukkan sauran al'amura. Idan an rasa tauhidi kuma, za a rasa dukkan sauran baki ɗaya. An fahimta ko? To sai ya zama wato ainihin shi tauhidi shine wato ainihin asali na kowace ibada. Da haka abin da ake nema a ibadar shine tauhidi. Idan ba a samu tauhidi ba, babu sauran ibadojin baki ɗaya, waɗannan da suka zama reshe da kuma waɗanda suka zama masu cika ta baki ɗaya. Amma idan an samu tauhidi, to kowace ibada tana iya samun gurin zama, kuma ana iya samun sakamakon ta baki ɗaya. An fahimta ko? To wannan shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wanda wannan aya mun yi mata karantawa na farko. Yanzu insha Allah za mu zo cikin littafin, za ta zuwa gurare daban-daban saboda irin matsayinta da kuma zaman ayar shakundum ta tattaro komai da komai na wato ainihin abin da Allah maɗaukakin sarki ya kira akan shi. An fahimta ko? To don haka malai ce wa qad aujaba Allahu alal mukallafi. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya wajabta akan wato ainihin mukallafi. Mukallafi shine wanda nauyin shari'a ya hau kansa, baligi mai hankali, wanda babu wani abu da ya hana shi Wani abu ya shari'a ta hau ta zama wajibi a kansa. An gane ko? Shi ake ce ma mukallafi wato ainihin a cikin shari'a ta addinin Musulunci. To hakika Allah ya wajabta akan baligi shahadatu Allah ilaha illallah, ya ba da shaida akan cewa ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai wa? Sai Allah maɗaukakin sarki. Wannan wajibi ne. Wal amala biha, kuma yayi aiki da wannan abin da ya faɗa, domin kalma ce ta baki, kuma idan ka faɗe ta ana buƙatar aiki daga gare ka, ka yi aiki da abin da ka faɗa. Da haka bayan mutum ya furta la ilaha illallah, ana buƙatar yin aiki da abin da ya faɗa na la ilaha illallah. Shine ka kore abin da take korewa, ka kuma tabbatar da abin da take wato ainihin tabbatarwa. Wannan shine abin da ake buƙata a gurin mutum, a gurin wato ainihin ɗan adam a lokacin da ya furta kalmar la ilaha illallah. To shi yasa wato ainihin malam ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka nemi sani, ka nemi ilimin lallai ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafararwa, ka nemi gafarar Ubangijinka. Kaga na farko ya ce fa'alam, umarni ne, fi'lu amri ne mabniun alal me? Alal sukun ko? Yace fa'alam, ka je ka nemi sanin annahu, yadda Allah yake, yadda al'amarin tauhidi yake, yadda al'amarin musulunci yake, la ilaha illallah, ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafarar Allah subhanahu wataala wanda yake ubangijinka ne, ka nemi gafararsa. Allah madaukakin sarki ya ce ku nemi gafarar ubangijinsu. Sai malam ya ce wa kullu rasulin, kowane irin manzo, khataba ummatahu ko wa kullu rasulin khataba qaumahu, kowane mutum, kowane manzo daga cikin manzannin Allah yayi magana da mutanansa. Awwala ma khatabahum bi qawlihi, farkon abin da manzon yake fara magana da su, yana fara musu ne da u'budullaha ma lakum min ilahin gairuhu, ku bautawa Allah, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah maɗaukakin sarki. To wannan umarnin da aka same shi a gurare da yawa. Yanzu wannan ayar da malai ya kawo Suratul A'raf ce, aya ta 59 ko? Farko ayar Allah cewa ila qad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairuhu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana daga cikin farkon manzanni, shine manzo na farko da Allah ya turo bayan duniya ta rikice, bayan tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa wannan lokaci. To Allah sai ya turo Annabi Nuhu a matsayin manzo na farko da zai zo ya fara yi wa mutane wa'azi da gargaɗi, domin duniya ta rikice, ta lalace, ana zubar da jini, ana shirka, ana abubuwa na barna. Allah sai ya turo Annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanansa. Faqala, sai Annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullaha, sai ce ku bauta wa Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abun bauta koma bayansa, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina jiya muku tsoron azabar Allah madaukakin sarki ta wuni ne wanda yake mai girman gaske. To haka Allah ya faɗa game da Adawa, yace wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi abudullaha malakum min ilahin gairuhu. Da Allah ya turo Annabi Hudu zuwa ga Adawa, nan ma Annabi Hudu haka ya kira su, yace ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abun bauta koma bayansa. Kun ga maganar malam tana tabbata da yace wa kullu rasulin, dukkanin manzo, khataba qaumahu awwala ma khatabahum bi qawlihi ubudullaha. Farkon abin da manzo yake fara kiran mutanen shi zuwa gare shi ne ku bauta wa Allah. To kaga manzo na uku ma Allah ya ce wa ila Thamud akhahum salihah qala ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun alim. Shi ma Annabi Shu'aibu haka ya kira mutanansa ko wa ila Thamud akhahum wa ila Annabi Shu'aibu ban zo kan shi ba, Annabi Salihu, na Annabi Salihu ne na jawo ayar ko wa ila Thamud akhahum salihah. Annabi Salihu da Allah ya turo shi zuwa ga Samudawa, shi ma ya ce ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da kowa abin a matsayin abin bauta. To na ƙarshe shine wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin Gairu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa aw bayyinatun min rabbikum fa awfil kayla wal mizana wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minina. Annabi Salih, Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, shi ma haka ya kira mutanensa, ya ce ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da komai wajen wato ainihin bauta baki ɗaya. To dukkan annabawan Allah da Allah ya turo da manzanni, wannan ita ce kiran da suke fara yi na farko zuwa ga al'ummar su baki ɗaya. To shine malai ya ce wabin nafi, nan ne matashiyar tashi ko? Yace wabin nafi wal ithbati, game da korewa da kuma tabbatarwa, fil kalimati tayyiba, a wannan kalma mai albarka, kalma mai daɗi wanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama'i. Ina jin daɗin ayan nan tsakani da Allah. Jama'a, akwai daɗi ko babu? Allah ya ce alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama'i. Allah ya ce shin baka samu labari ba wani misali da Allah ya buga? Alam tara kaifa, baka ga abin da Allah ya buga ba na misalin wata kalma? Alam tara kaifa daraballahu masalan, Allah ya buga wani misali tayyibatan ko? Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan, misalin wata kalma, tayyibatan, mai daɗi, ka shajaratin, misalin kalmar kamar misalin wata irin bishiya, ka shajaratin tayyiba, ita ma bishiyar mai daɗi, asluha thabitun, asalin bishiyar tabbatacce ne a ƙasa, wa far'uha fis sama'i, kuma rassanta ya fallatsa a cikin sama, tu'ti ukulaha kullahinin bi izni rabbiha. Ana cin bishiyar ko itaciyar ko ƴaƴan wannan bishiyar, tu'ti ukulaha kullahinin, a kowane lokaci, a kowane zamani, ana ci da damuna, ana ci da rani, ko da wani lokaci. Tu'ti ukulaha kullahinin bi izni rabbiha, da izinin ubangijin wannan bishiya. Eh, ko muna jin daɗin tashi, inna kullum fi hakina. To mala ya ce ita ce kalimatu tayyiba, la ilaha illallah, ita ce kalmar nan ta la ilaha illallah. Malam sai ya ce ba afallahu rusula, Allah ya aiko manzanni, wa hiya awwalu da'awatihim liaqwamihim. Wannan shine farkon kiran da manzon yake yi ma al'ummarsa. Kira ne akan tauhidi, kira ne akan la ilaha illallah. Ga kiran nan Allah ya dunkule baki ɗaya. Dan yanzu can mun kawo annabawa nawa ne? Mun kawo annabi Nuhu, mun kawo annabi wa? Salih, mun kawo annabi wa? Shu'aibu, sai wa? Wa ila samu, wa ila Adin, sai kuma annabi Nuhu. Haka ne ko? Eh, huɗu kenan. Allah ya kawo annabawa huɗu. To sai ka ce ina sauran kuma? To shine sai Allah ya dunkule gaba ɗaya a nan. Ko ka ji sauran ko baka ji ba, sai ya ce walaqad haqiqa ba'athna, mun tayar ko mun tura, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma, rasulan, mun tura ma da al'ummar manzo, dan sako. Me manzon yake cewa? Ani ibudullaha, daidai yake da ubudullaha malakum min ilahin gairu. Manzon sai ya ce ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wajtanibu taghut, ku nisanci dagutu. Kaga ubudullaha shine ani ibudullaha a nan, malakum min ilahin gairuhu shine wajtanibu taghutu a nan, wajtanibu taghuta. Ana fahimta ko jama'a? Suratul Nahl. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa a wani gurin cikin Suratul Anbiya aya ta 24, ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko wani manzo kafin ka ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa ga wannan manzon, annahu la ilaha illa ana fa'budun. Sai mun gaya mai cewa lallai ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai ni, in ji Allah, da haka fa'budun, ku bauta mini. An gane ko? To shine idan ka samu batattu sai su ce ana zikiri da la ilaha illa ana fa'buduni. Shine aka samu su shehunne suna zikiri da la ilaha illa ana, la ilaha illa ana.
Idan ka ce la ilaha illa ana, kai shiru, kana nufin fa kai Allah ne. Man huwa ana? Ya kamata ka san anan nan wane ne. Za ka samu hatta da yawan mutane sun ɗauka ana yi. Idan mutum ya jahilci karatu ko ya jahilci Alƙur'ani, ba za ka fahimci haka ba sai ka fahimci karantarwar manzon Allah. Dukkan adadin yadda annabi ya karanta da zikirai da azkar, babu wanda annabi ya karantar da karanta shi la ilaha illa ana. To sai ka samu mutum, su shehunan abin da suke nufi, su ma matsayin su je na wancan aqida da makaranta ta wahadatul wujudi, suna mayar da kansu Allah, ko kowa ma Allah ne. Da haka wannan ya ba su damar su kira kansu alloli, irin da awar da su dan anti suke yi. Wani ina nan wani tataccen dan iska ne, ba ku san shi ba, da awa yake shi Allah ne. Wallahi za ka gan shi da kai ko ina nan ya tara gashi, ya tara su ma, wai dan Kano ne ko ma Rabi'u? Yawwa yawwa, to Allah ya taimaki Kanawa. Wanga shiga takan komai yana yi, zai rungumi mata, zai komai, zai sha giya, zai sha ba abin da baya yi na iskanci. Wai shi ma Allah ne. Kuma zai fito ya kara wannan da'awar da ire-iren waɗannan nasosin na ƙarya da yake jirkita su. An fahimta ai. Ina nan ana ce mai ɗan anti. Ku je ku yi sacin, za ku ga bidiyoyin shi da yawa. Ɗan anti, ɗan iska dai. Shi na anti ko ɗan iska? Wallahi na gaya maka. Za ka ga shi Allah ne, yana nan da jama'a kuma. Wannan ƙarƙashin mai aƙidar tasu? Eh, yana girgiza kai. To za ka ga suna da'awar to wai ba za a dawo da shi nan ba. Kare ba mu matsala. Za ka ga suna da'awar wato ainihin kowa ma Allah ne. To masu wannan da'awar su suke zikiri da irin wannan lafazin. Sai ga suna amfani da la ilaha illa ana, la ilaha illa ana. To asalin su shehunan ne suke amfani da wannan kalmar ta la ilaha illa ana. Wai ba a bauta da gaskiya sai shi. Allah ya mai da kanshi matsayin Allah. Ya mai da kanshi matsayin Allah. To ba a samu ko annabi yayi zikiri da wannan lafazin ba. Babu ko ƙwara ɗaya. La ilaha illa ana. Wannan Allah ne kaɗai ikirari da wannan. Da haka Allah ya ce ba abun bautawa da gaskiya sai ni, in ji Allah. Wannan nunin ɗin kuma ba nunin ce ta jama'a ba, dan ka ce Allah ana nufin da yawa ko kuma ana nufin allolin da yawa, kamar yadda su ɗan anti suka ɗauka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ai shi yasa kamar ya kamata muna redin injin ma ko da yaushe, dan ya ma fi haske injin nan. Amma da mai ko?
A'a, sai dai ƙaramin ne muka zuba mai.
To a ta to mu ci gaba ko? An fahimta ko? Wannan nunin din a gidan ba ita ce ake ce ma nunul, ka sa fitilar wayar. Ba ita ce ake ce ma nunul jama'a ba. An gane ko? Ba ita bace. Nunul jama'a ba yana nuna Allah suna da yawa ba kenan da ya ce la ilaha illa ana. Nan la ilaha illa ana nunul azma ce. Nunul ce ta girma da matsayi da buwaya, wanda zaka samu hatta gwamnoni suna amfani da irin ta da sarakuna. Eh, sai ka ji ya ce mu mun yi kaza, mu muka sa aka kama wane, mu muka sa ayi kaza. An gane ko? Duk suna amfani da wannan a cikin lafazin su ai ko manya-manyan 'yan siyasa ɗin nan. To kaga wannan abin da yake nufi shi yayi, amma sai ya ce mu muka yi saboda girma da matsayi nashi. To nan ma Allah ya ce la ilaha illa ana, ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai ni, in ji Allah, fa abudun, ku bauta mini ni kadai, in ji Allah subhanahu wata'ala. Suratul Anbiya. Wa min ajli hadhihi kalima, kuma ta dalilin wannan kalmar ne khalaqallahu aljinna wal insa, Allah subhanahu wata'ala ya halicci aljanu da mutane. An gane ko? Yawa, Allah ya halicci mutane da aljanu ne dan wa? Domin wannan kalmar mai albarka. Shi sai ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Menene bautar? Tauhidi. Me tauhidi? La ilaha illallah, sanin la ilaha illallah. Wa min ajli hadhihi kalima, ta dalilin wannan kalmar ne khalaqallahu samawati wal arda, Allah ya halicci samman nan guda bakwai, wal arda da ƙasa. Dalilin Tauhidi ne, dalilin kalmar la ilaha illallah Allah ya halicci sama da ƙasa baki ɗaya. Wa min ajliha, kuma ta dalilinta ne, iftaraqan nasu ila fariqain, mutane suka rabu, suka fallatsa, suka karkasu zuwa gida biyu, zuwa kaso biyu. An gane ko? Mutane suka rabe zuwa gida biyu. Fariqin, akwai wani ɓangare na mutane, fil jannati, da suna cikin gidan aljanna, Allah ka samu daga ciki. Wa fariqin, da wani ɓangare, wani yanki na mutane, fi sa'ir, suna cikin wutar sa'ir. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ba ma ciki. Wannan dalilin ne yasa aka samu gidan wuta, aka samu gidan aljanna. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangare suna gidan aljanna, wani ɓangare suna gidan wuta. Allah ka sa ba ma ciki. To dalilin rabuwa gidan biyu, gida biyun, shine dalilin ita kalmar la ilaha illallah. Ba dan la ilaha illallah ba, ba za a raba tsakanin gidan wuta da gidan aljanna ya zama yana da bambanci ba. An fahimta ko? Yawwa. To wannan shine babban dalilin. An lura? Eh, sai dai ana isa fanka an sabo ana tunanin ƙarar nauyin. Yawwa, haka ya kamata a bashi. Wa kalimatu la ilaha illallah, wannan kalmar ta la ilaha illallah, hiya kalimatul ikhlas, ita ce kalma ta ikhlas. Idan aka ce ikhlasi, ana nufin tsantsaita bauta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai. Kayi abu don Allah, kayi abu da ikhlasi. To kalmar la ilaha illallah kalma ce ta ikhlasi, kalma ce da ake tsantsaita ibada zuwa ga Allah shi shi kadai. Ba a faɗanta don wata manufa, ba a faɗanta don wani abu na duniya, ba a faɗanta don komai. Li'annaha tanfi shirka billahi ta'ala, domin tana kore shirka zuwa ga Allah Maɗaukaki. Wa tuthbitul ibadata lahu, kuma ta tabbatar da bauta zuwa ga Allah shi kadai, wahdahu subhanahu, shi shi kadai matsarkaki. Da haka kalma ce ta ikhlasi da take kore shirka zuwa ga Allah shi shi kadai, ta kuma tabbatar da bautar Allah zuwa ga Allah shi shi kadai. Shi yasa ake kiranta kalimatul ikhlas. Fa hiya kalimatul ikhlas, ikhlasu tauhid. Kalma ce ta ikhlasi. Me ake nufi da ikhlas? Ikhlasu tauhid shine tsarkake tauhidi, a tsarkake bauta zuwa ga Allah shi shi kadai. Ita ibada ba a rabawa. An gane ko? Kalma ce ta ikhlasi da ake tsarkake bauta zuwa ga Allah madaukakin sarki shi shi kadai. Li'annaha wa ikhlasul ibada, da kuma tsarkake bauta, wa tajannubi shirki billahi ta'ala, da kuma nisantar da shirka zuwa ga Allah madaukakin sarki, da nisantar da wato ainihin ibada ko bauta zuwa ga Allah matsarkakin sarki. Da haka kalma ce da ake wato ainihin nisantar da dukkan wata shirka zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Kalma ce da ake tsantsaita bauta ko ibada zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai, wanda bai da abokin tarayya. An fahimta ko? Wannan yasa ana kiranta kalimatul ikhlas. An fahimta ko jama'a? To mu je shafi na gaba. Wa hiya kalimatu taqwa. To malam nan zai ambato mana kaɗan daga cikin sunayen da ake kiranta. Kuma ita ce kalma ta taqwa, kalmar jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kalmar tsoron Allah, kalma ta wato ainihin taqwa. Taqwa shine nisantar dukkan abin da Allah ya hana da kuma kusantar abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi umarni da shi. Kama qala jalla wa ala, kamar yadda Allah mai girma da buwaya ya ce, id ja'ala alladhina kafaru, ka tuna lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kafirai, fi qulubihim, a cikin zukatansu Allah ya sanya musu alhamiyata, wato ainihin kabilanci ko kuma ƙiyayya, hamiyatal jahiliya, irin ƙiyayya ta jahiliya, irin kabilanci na jahiliya. An fahimta ko? Domin kabilanci ɗabi'a ne nawa? Na jahiliya. Eh, kabilanci ɗabi'a ne nawa? Na jahiliya. Kabilanci ba musulunci ba ne. Ba a kabilanci, ba a alfahari da kabila, ba a alfahari da ƙasa ko gari. An gane ko? Wanda ba ɗan garin ba ne a zage shi, wanda ba ɗan ƙasar ba ne a zage shi. Wannan jahilai suke yin wannan. Wayayyu a rayuwar duniya da addini ba sa wannan. Aikin jahilai ne. An gane ko? Eh, kaji an ce wani ba ɗan ƙasa ba ne.
An gane ko? Jahili kaɗai ke wannan maganar. ‘Yan ƙasa, ku yi haƙuri. Su Malam Musa ‘yan ƙasa. Jahili kaɗai ke wannan maganar. Waye ba ɗan ƙasa ba to? Allah ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ya ce daga ƙasa na halicce ku, cikin ta zan mayar da ku, kuma cikin ta zan tayar da ku ranar alƙiyama a tayarwa ta daban. To akwai wanda ya kamata yi wa wani alfahari ce ni shi ba ɗan ƙasa ba ne? Uban waye ba ɗan ƙasa ba? Allah ya kiyaye, an ce daina zagi. Waye ba ɗan ƙasa ba? Kai Lukman. Babu, kowa ɗan ƙasa ne. Kowa ɗan ƙasa ne. Allah ya ce, manzo Allah ya ce kullukum min Adam wa Adam min turabin. Dukkaninku daga ƙasa kuke, daga Adamu kai kuke, shi kuma Adamu daga ƙasa Allah yi shi. Ai magana ta ƙare. In takamar ka dai baba bai wuce Annabi Adamu ba. Allah ya ce to daga ƙasa na yi shi. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Kaga ai magana ta ƙare. Da haka ba alfahari da ƙasa jama'a. Ba alfahari da gari. Gari na kowa ne. Allah ya ce inna ardi wasi'a. Ƙasa ta Allah ce. Allah ya ce inna ardi, lalle ƙasa ta, inji Allah. Baka da ƙasa wallahi. Inna ardi, Allah ya ce lalle ƙasa ta wasi'atun, Allah ya ce mai yalwa ce. Fa iyaya fa'budun. Ko ina ka ga dama ka riƙa ka je ka bauta mini. Ƙasa ta Allah ce, ba wanda yake alfahari ce wai ƙasa ta ce nan, ko gari na ne. Malam, kun so suna wannan alfaharin.
Sosai. Sosai sosai.
Ba alfahari da ƙasa, Malam Abdulbasi. Ku daina yin kuna yi. Kuna zagin mutane kuna ba 'yan ƙasa ba ne. Ƙasa ta ko ta Allah ce. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina wa yurja'un. Allah ya ce inna nahnu, mu inji Allah, narithul arda. Allah ya ce mu ne za mu gaje ƙasa. In ƙasar ta ku ce da babanka bai mutu ba, da kakanka bai mutu ba ya bar masarauta, da bai mutu ba ya bar gidansa, da bai mutu ba ya bar matansa. Wallahi kai ma zaka mutu ka barta. Ƙasa ta kowa ce. Ƙarshe za a mutu duk a barta. Allah ce ni zan gaje ta. Inna nahnu narithul arda. Allah ce ni zan gaje ƙasa. Wa man alaiha, da duk abin da yake kanta. Allah ce ni zan gaje shi. Wa ilaina yurja'un. Ku kuma duk gari ne za ku dawo. Ba musulunci ba ne. In kun yi karatu kun samu addini kun waye, ku daina kabilanci, ku daina nuna bambanci. Aiki ne na kafirai. Allah ya ce irja alal ladina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliya. Aiki ne na jahiliya, na kafirai. Shi musulmi yana ɗaukar kowa ɗan uwansa ne, da wanda ya zo daga gabas, da wanda ya zo daga arewa, da wanda ya zo daga yamma, da wanda ya zo daga kudu. In an zo an haɗu a musulunci kowa naka ne. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Musulunci, musulmi baya kabilantar dan uwansa. To haka zaka samu ai kusan kowa suna yi. In ka samu Bahaushe shi ma dan renin wayo ai yana yi. Duk wanda ba Bahaushe ba a gurin sai ya ce mai kabila. In musulunta yayi ka ya ce tubabbe. Wannan ma bai dace ba, shi ma jahiliya ne. Hausa ma na yi ai. Kai Bahaushe baya jidda sarkin Hausa. In ka kalli wanda yake ba Bahaushe ba ka ce mai kabila, kai ma kai kabilanci, kai jahilci, kai jahiliya. To Fulani ma na yi. Kai Malam Abdullahi, idan su kalli Bahaushe sai su ce mai kaɗo, ko duk wanda ba Bafulatani ba sai su ce mai wa? Kaɗo. Wai duk wanda ba su ba abin da suke ɗauka wane ne? Kaɗo. To me ma'anar kaɗo? Wallahi na gaya maka, kalmar ba ta da kyau fa.
Bare bari kuma kirdi shi ma kafur.
Bare bari na yi.
Kirdi.
To ka su ce maka kirdi. To su sakatare ma suna yi. Duk wanda ba yaran ku ba ne kuke ce mai sakatare? Eh? Ka ji ko? Arne. Wanda ba yaran ku ba ake magana. Ka ji ko? To kuma irin Hausawa ne.
In ka ce da mutum kabila, ka fa zage shi ba. To kai ma kabila ne, domin Hausa ma kabila ce, yaren sakatare ma kabila ne, Yarabawa kabila ne, Bare Bari kabila ne, duk kabilar ne ai. Allah ya faɗa a Qur'ani, ya ce me? Ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uba wa qaba'ila. Wa qaba'ila jam'i ne na kabila. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai ce inna khalaqnakum, lalle mun halice ku, inji Allah, min zakarin wa unsa, mun halice ku daga namiji da wa mace. Sai ce waja'alnakum, kuma muka sanya ku shu'uban, yanki yanki, yankin Turawa, yankin farar fata, yankin jar fata, yankin bakar fata, shine shu'uba ai. Waja'alnakum shu'uba, sai ya ce wa qaba'ila, kuma muka sanya ku kabilu kabilu, kabiloli, shine qaba'il, ai shine jami'in kabila. Da haka duk wanda yake da wani yare kabila ne. Hatta Larabawa kabilar Larabawa kenan, Hausawa kabilar Hausawa, Yarabawa kabilar Yarabawa, Bare Bari kabilar Bare Bari, ko ba haka bane? Wa qaba'ila, duk kabilu ne ai. To wani kamar ya tambaya, me hikimar rarraba mutane kabila daban-daban, yare na daban, na wancan daban, kabilar wancan daban? Sai Allah ya ce li ta'aruf. Allah ya yi haka ne don ku san juna, don ku wayi juna, ku fahimci juna, kar a cakuɗe. In ba da haka ba, ko gidanka ba za ka iya ganewa ba, ba za ka iya gane iyalanka ba, duk sai a cakuɗe a baɗa maɗaya. To amma ya yi haka don a san juna. To ga shawara zuwa ga ƙabiloli don a rage ƙabilanci. Ma Rabiu, mai ke rage ƙabilanci? Eh? To musulunci. To ai ga mu musulma, amma ba mu bari ba.
Mu Hausawa muna da sauƙin kabilanci.
To shawara ga waɗannan ƙabilun, in ana son a dunkule a zama ɗaya. Musulunci tabbas yana haɗe mutane, kuma ba ma abu sama da shi. To amma matsalar yau, a yau ba ma musuluncin da gaske ne. Ni ba da gaske nake ba, kai ba da gaske kake ba, wancan ba da gaske yake yi ba. Shi yasa ba zan iya ƙyale kabilanci na ba in kalli musuluncin, kai ba za ka iya ƙyale naka ba. Inda ana yi an yarda da wannan musuluncin, duk wanda ya zama musulmi dan uwanka, ba da ka kalle shi kace mai shi ba dan gari bane, ko shi ba musulmi bane, ko tubabbe ne, ko kuma a'a kabila. Duk da ba za a yi wannan ba, tunda duk babu kyau. Allah ya ce bi isa lismul fusuqu ba'da al-iman. Tur da wani suna na fasikanci bayan ga na musulunci, ga na imani. To daga cikin abin da ya fi sauƙi wajen rage ƙabilanci, malam, akwai cakuɗewa wajen auratayya. Yanzu kaga da Hausa da Fulani, shi sa aka dage sai an raba su ai. Amma me ya haɗa su ake kira Hausa Fulani? Hausa fa daban, Fulani daban. Amma me yasa suka haɗe ake kira Hausa Fulani? Aure ne fa. Idan na yadda zan auri yaranka, za ka auri yarena, to za mu dunkule. Ko ba zan soke ka ba, ba za ka soke ni ba, domin za mu zama abu ɗaya. Daga lokacin da na auro 'yar yaranka ta zo ta auri nawa, to yanzu ɗana ya zama ɗanka, ɗanka ya zama nawa. In ka zage ni, ɗanka ka zaga. In na zage ka, ɗanka na zaga. Wai kun lura kuwa? Waɗannan 'ya'yan in su zagi iyayensu, in ya zagi wancan yaren iyayen shi ya zaga, shi ma wannan ya zagi wancan iyayen wa ya zaga? An zama abu ɗaya. Wai kun lura kuwa? Aure yana taimakawa. To Bahaushe sometime, kar mu shiga kuma wasu abubuwa dai daban mu manta karatu tauhidi muke jama'a. Sometime masakatare yana iya bawa kowane mutum yarsa. Wannan za ku shaidi Bahaushe akan haka. Haka ne? To amma ba kowane yare ya yadda ba Bahaushe yarsa ba.
Sai guda.
Sai guda guda. Sai guda guda.
Inda yadda da imanin ka magana.
Bahaushe yadda da imaninka, kana da mutunci, kana da sana'a, yana iya baka ya ko daga ina ka taho, ko bai san ka garin ku ba. Amma wasu in ba dan garin su bane kai, ba za su baka mata ba. Ɗaya? Wasu in ba yaran ka bane su. Kai ka kaɓallon ruwa wallahi. Wasu in ba yaran ka bane su, ba za su baka mata ba. Ana samun wannan fa.
Sosai.
Wallahi ana samu.
Kalmar
Ka gani? Wasu in kai ba kabilar su bane, ba za su baka mata ba. Kai wallahi wasu in ba dangin su ka fito ba, familin su ba, ba za su baka ba. Ana samu ko ba a samu? To ga guda can. Halan dan Ka to ni ban faɗa ba ne. Shi za na ce kan mu ta karatu. To sai aran ma sai ku ji tsoron Allah. Sai a ji tsoron Allah. Ƴan uwanka ne, ka riga musu wa'azi. Ga su can ka gani can, ɗan uwanka ne, ka riga musu wa'azi. Duk daga inda mutum ya fito, annabi cewa iman atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu mene fa zawwijuhu. Duk inda mutum ya zo maka, ko daga ina ya zo, man tardawna dinahu, inda ka yarda da addininsa, wa khuluquhu, da kyakkyawar ɗabi'arsa, annabi ce fa zawwijuhu, ko auren masa da ya, ko daga Zariya ya zo, ko daga ina ya zo, kai kuma ko daga ina ka fito, ko daga Nijar ka fito. To amma kaga ba a yi. Allah ya kiyaye. To da ana aurar da juna, ana aurar matan, ana aurar juna ko, to akan narke sai abin ya zama abu ɗaya. An lura? Eh. Kun ga yanzu kamar ba sai mun kira suna ba kan mu wami kabilanci ko? Wani wasu Hausawa ne suka je neman aure gurin wasu wani gurin Bayarabe. Sai da aka gama neman aure, aka gama komai, sai ya ce to ya ji. Jira abba. Sai ya ce to ya ji. Sai ya ce amma zai musu tambaya don Allah. Sai ya ce don Allah duk inda suke rayuwa akwai Yaraba ko babu? Suka ce akwai. Kun taba ganin Bayarabiya bazawara? Yace kun taba gani wacce aka sake ta, mijinta ya sake take yawo ba miji? Suka ce babu. Duk ya tambaye su, kai yanzu ka san ka taba gani wacce ba mijinta mutuwa i ba, a'a mijin ne ya sake ta take yawo haka, Bayarabiya? Wallahi ya tambaye su wannan dattijan, yace kun taba gani? Suka ce a'a. Yace to ba zan ba ku yata ba. Yace saki kuke yi. Yace in na ba ku gobe za ku sake ta jibi. Yarba ba sa sakin mata. Su in suka aura sun aura kenan. Marabi kuma Yarbawa ango ku haka suke ai. Ko ba haka suke ba? To na ango su Malam Musa ma haka suke, na ko ina haka suke. Shi da haka ba su da zaurariya. Yace to ba zai ba Bahaushe ba. Ba sa bayarwa. To amma da suna ba mun kaga ila da mun ɗan yi hankali mun koyi rikewa ko? Kila. To shine suke so mu ba su ƙasar a haka kai ba rayu. Ko mata ba sa babu. Eh. To ba mu sani ba in suka samu shugaban kasa kila su riƙa ba mu matan muna aura. Kila a riƙa auratayya.
Aka yi sa'a suna ɗan bayan.
Amma in ba haka ba, mutumin da ko matar aure bai yadda ya baka ka aura ba. Eh? A'a, sai ka faɗa mun. Kai ka faɗa mun wani Bahaushe guda da ka sani. Ka faɗa mun wani Bahaushe guda da ka sani na auren Bayarabiya.
Akwai malam, amma sai an yi da gaske.
A'a, bari in faɗa. Guda. To in ai taron nan da ƙyar ka iya kawo mutum ɗaya, ƙila Malam Musa ya kawo mutum ɗaya saboda shi tsohon zama ne.
Mutum biyu ma.
To kaji zai iya kawo mutum biyu. Sai an yi da gaske.
Gaskiya.
Ka samu mutum guda.
Ya su baka. Nan maganin wani ya aura amma da tsiya tsiya. Kuma tana nan har yanzu hannu.
Dole ya riƙe ta.
Kare jini biri jini suka bashi.
Sai wahalar gaske kaga sun ɗauka, sun ɗau mace sun baka.
Gaskiya. Su dai
Suna da mugun ƙabilanci. Allah shi kiyaye. To mu tafi mu gani. Sai ya ce me? Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan manza. Fa anzalallahu sakinatahu, sai Allah ya saukar da natsuwarsa ala rasulihi akan manzansa, wa alal mu'minina, kuma Allah ya saukar da nutsuwa akan masu imani, wa alzamahum, kuma Allah ya lizumta ma waɗannan masu imanin kalimata taqwa, kalmar jin tsoron Allah, kalmar taqwa. Kun ji jama'a? Wa alzamahum kalimata taqwa, Allah sai ya lizumta musu kalmar taqwa. To akwai wani abu nan raddi zuwa ga Asia a daidai gaban nan. Allah cewa fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, Allah ya saukar da nutsuwa akan manzansa ɗaya, wa alal mu'minina, da kuma masu imani. Su waye masu imani a lokacin? Sahabbai. Allah ya ba da shaidar ya saukar musu da nutsuwa ko bai saukar ba?
Ya shaida ta gaba ya ce wa alzamahum, kuma Allah ya luzumta musu, ya makala musu, in baka san luzumtawa ba, makalawa, ya rataya musu kalimata taqwa. Allah da kanshi ya rataya musu kalmar tsoron Allah, kalmar taqwa, wanda malaman tafsirin Qur'ani suka ce kalmar taqwa ita ce kalmar la ilaha illallah. Allah da kansu ya saka musu ƙaunar imani da tauhidi, kuma Qur'ani ya faɗa. To kai saka nuna wannan ɗaya daga cikin nasu ka ce kafiri ne, wanda Allah da kanshi ya nuzunta mai imani, Allah ya cusa mai imani. Na gaya muku, 'yan Shi'a ba sa karatun Alƙur'ani, ba sa yi. In kana yi, ka zo mu zauna da kai mu bi Alƙur'anin bango daga bango zuwa bango. Wa alzamahum kalimata taqwa, da sabon Annabi Allah yake. Kuma lokacin da wannan aya ta sauka, aya tana cikin suratul menene? Suratul Fatahi. Akan hanyar sahabbai sun dawo daga Makka za su shigo Madina a lokacin fatahu Makka, a lokacin wa sulhul Hudaybiya. A nan hanyar Allah ya saukar da suratul Fatahi. A tawagar akwai Sayyidina Abubakar, a tawagar akwai Sayyidina Umar, a tawagar akwai wa? Usman. Yana ciki, domin yana daga cikin wanda Annabi shi ya tura ma garin Makka ya shiga ya ce za su shigo, har ayaya ta an kashe shi. Yana cikin surar, yana ciki. Waɗannan sahabban da suke zagi duka suna ciki. Allah ya ce to na lizumta musu kalmar imani, kalmar la ilaha illallah, in ji Allah da kansa. Kai taka waye tabbacin waye baka su? Allah ya ba su da kanshi.
Sai dai ka ci arziki. Sai mu ci arziki za a ci.
Ya ce wa kanu a haƙƙa biha, su sahabbai dama sun kasance su suka fi cancanta da ita. Ita wa? La ilaha illallah, kalmar taqwa. Wa alaha, su ne ma iyalanta, su ne ma abotanta. Wai wanda ya samu wannan ayar, wai shi zaka kalla ka ce mai kafiri? Kai kuma wai an ce ba kafiri, wai ka samu wasu munafikan musulmai wai suna cewa a daina kafirta musulmai. Ina musulmi wanda ya ce sahabin Annabi kafiri ne? Wancan satin da mi karatu akan shi wannan bakin na Zaria da aka ce jikan Annabi ne, na ce jikan Annabi ta yaya? Ya aka ya faɗo Zaria? Kuma ya aka ya zama baki? Annabi Balarabe ne, Annabi fari ne, ya fi kowa haske, ya fi kowa kyau. Ya aka yi jikan shi baki kirin? Ta yaya? Kuma a Najeriya ta ina ya shigo? Mun ce mun san jikokin Annabi Hassan ne da Husaini. To shi ta ina jikan Hassan ne ko jikan Husaini? Dukkan su Larabawa ne. Ya za a kalli mutum ina Zariya a ce wai jikan Annabi? Wai shi ne wannan shi ya ce min to wai za su zo su yi karatu, wai in na isa na shirya in zo a yi muƙabala. Na ce ba ita na zo yi ba, ni karatu nake yi. Na ce in kuna da masallacin da kuke karatu kuma ku je ku yi karatun ku, ku ce wani yaro ya muku rashin kunya ya faɗi kaza ƙarya ne, ku ƙaryata ni da karatu.
Kawai.
Ba wanda zan yi muƙabala da shi.
Shi kenan.
Ka je kai ma ka karanta Qur'anin da na karanta, na ce ma kai arne ne, wannan malamin naka na ce ƙarya ne, ba jika Annabi ba ne. Ka je ka karanta, kai ne ma ka ƙaryata ni. Shikenan, ka je kai karatun ka na yana lakum dinukum waliya din. Amma mu jayayya da kai da wani dalili? Baka yarda da Qur'ani ba, ka ce Qur'anin ma akwai gyara a cikin shi, ka ce Qur'anin ma akwai ƙari, ka ce wani guraren bai cika ba. Ni kuma na yarda Qur'anin nan complete ne. To akan me zan yi jayayya da kai, gadda muƙabala da kai? Sahabban Annabi waɗanda Annabi ya sa su tan mutanen kirki ne, ka ce ƙarya ne, ƴan iska ne. To akan wace dalili ne muƙabala da kai? Ni yanzu kariya nake ba su. Kai ka je kai kuma ka kawo inda suke ba mutanen kirki ba ne, ka je ka karantar. Mata Annabi ka ce ƙarya ne, ba matan shi bace, mazinaciya ce. Ni ko na yarda mai imani ce, musulma ce, mutuniyar kirki namba ɗaya. To ya za a yi muƙabala da kai? Ni wallahi ban yarda da musulunci ka ba, balanta ne in muƙabala da kai. Ban yarda ba wallahi. In zan yi muƙabala da kai sai ka yarda wannan Ƙur'anin da yake hannunmu Ƙur'ani ne da Allah ya tabbatar da shi, shine Ƙur'anin da Allah ya sauko da manzo Allah, kuma babu ragi a cikin shi kuma babu ƙari. A wannan sharaɗin zan yi muƙabala da kai. Sai ka yarda waɗannan sahabban da Annabi ya yi ishara zuwa gare su, a riƙe su da kyau, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, sai ka yarda a kansu za mu yi yarjejeniya, mutanen kirki ne 100%. To amma ya kana da shakka akan Umar, Abubakar, kana da shakkar imanin Umar, kana da shakkar imanin Usman, ni kuma in kasa shakka imanin ka? Ni ba shakka nake akan imanin ka ba, ina da yakinin kai kafiri ne. Shine kaida.
Sai ka ga.
Sallah ta ba irin taka ba, azumi na ba irin naka ba. To sai in zo muƙabala da kai, zakka ta ba irin taka ba, aikin hajji na ba irin naka ba, ina da masallaci baka da masallaci. Masallaci bai dame ku ba, sai in muƙabala da ku akan wani dalili. A ni da musulmi nake muƙabala, amma zan yi ba arne ba. Wa kalimatu taqwa hiya la ilaha illallah. Kalmar taqwa ita ce kalmar la ilaha illallah. Wa hiya al-urwatul wusqa, ita ce igiya mai ƙarfi. Qala ta'ala faman yakfur bit taguti, Allah maɗaukaki suke ce duk wanda ya kafirce ma dagutu, wa yu'min billahi, kuma zai zo yayi imani da Allah, faqad istamsaka, haƙiƙa yayi riko bil urwatil wusqa, da igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, har abada ba ta tsinkewa, babu tsinkewa a tare da ita. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne, alimun, kuma masani ne. Kun ga suna na biyu ko? Wahiyal ahadu, la ilaha illallah ita ce alƙawari allazi zakara Allah ta'ala fi qawlihi, wanda Allah ya faɗa a cikin maganarsa, ya ce la yamlikuna shafa'ata, ba wanda ya mallaki ceto, illa man ittakhadha inda rahmani wa ahadan, sai wanda ya riki alƙawari a gurin Allah mai rahama. Ba wanda ya mallaki ceto sai wanda ya riki alƙawari a gurin Allah subhanahu wata'ala mai rahama. Na sha karatu akan ceto. Wasu na cewa muna cewa babu ceto. A'a, Ahlus sunna wal jama'a ba cewa suke babu ceto ba. Sai dai abin da muka ce shine duk duniya ba wanda ya mallaki ceto in ba Allah ba. Duk wanda a ce ya mallaki ceto ƙarya ne, sai wanda Allah ne ya ba da shaidar cewa zai yi ceto. Mun ambata, annabi ya tabbatar cewa Qur'ani zai yi ceto, sallah za ta yi ceto, azumi zai yi ceto. Wannan duk mun yarda za su yi ceto. Shi karan kanshi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Amma an ka ce malam wani zai yi ceto, shehi wani zai yi ceto, to muna buƙatar mu ga gurin. A ina a faɗi zai yi? Wa ya faɗi sunan shi? A ina ya zo? Wa ya ce zai yi? Ina shaida? Abin da muke nema kenan. Ba mu ce ba ceto ba, kuma wanda ma ka ce zai yi ceto ba mu karyata ba, amma waye ya ce zai yi? To babu ruwanmu da ceton shi. Mu na annabi Muhammadu muke so, shi muke so ya cete mu. An gane ko ba gane ba? Shikenan, kaga magana ta kare. Kaga duk jagunan su da jayayya ya riga yawa, ya riga ya kare. To la yamlikuna shafa'ata, ba wanda ya mallaki ceto, ba mai mallakar ceto, illa man ittakhadha inda rahmani ahadan, sai wanda ya riki alƙawari a gurin Allah wa mai rahama. Wanda mun yi magana alƙawarin nan a wancan sati da ya gabata, mun so mu yi karatu, Allah bai yi ba. Akwai wani dan uwa da ya tambaya akan ceto, akan alƙawarin nan. Alƙawarin nan ya kasu kashi kashi. Akwai alƙawarin da Allah ya ɗauka tsakaninsa da bayi, akwai alƙawarin da Allah ya ɗauka tsakaninsa da annabawa, akwai alƙawura da Allah ya ɗauka da al'ummomi daban-daban kamar cikin al'umma Banu Isra'ila. To duk wannan alƙawari idan ka dunkule shi, zaka samu alƙawari ne da yake da alaƙa da wa? Da yake da alaƙa da tauhidi kai tsaye. Alƙawarin da Allah ya ɗauka da bayi shine Allah ya ce me? Wa idza akhadha rabbuka min bani adama. Wannan alƙawarin kaga Allah yayi ne da bayi baki ɗaya. Kowane halitta daga cikin halittun da Allah ya, kowane ɗan adam daga cikin 'ya'yan annabi Adam baki ɗaya, sai da Allah ya tsayar da su, yayi wa ya tsayar da su, yayi wannan alƙawarin da su. Alƙawarin shine, ka ganni, eh, wane ne ni? Kai ne Allah abun ubangijinmu. Ka yadda zaka bauta min ni kadai da bauta? Eh, na yadda. Sai da Allah ya yi alƙawari da bayi baki ɗaya. Wajen alƙawarin ne malaman tafsiri suka yi saɓani. Wasu suka ce tara bayan i a dunkule tara mu, yi alƙawari da mu, yi mana tambaya guda, muka amsa cikin jam'i, muka ce ƙalu bala shahidina. Wasu suka ce a ɗaya bayan ɗaya Allah yi magana da kowa. Tun da Allah ya halicci annabi Adam, wannan tsatsan na zuriyar gaba ɗaya haka Allah ya zubo shi, ya tattauna da kowa ɗaya bayan ɗaya, sannan ya zuba shi a tsatsan maniyin annabi Adam, sannan mu ci gaba zuwa ɗaya bayan ɗaya. To zaka ce yaushe ai alƙawarin?
Ya ban san na yi ba. Yanzu zaka iya tuna zamanka a ciki? Zaka iya tuna lokacin kana ciki dan wata 4 da rabi? Zaka iya tuna kana wata 5 lokacin? To zaka tuna lokacin nan da kaka juya kafarka ka hambari mamanka, ka tokare ta, tana zaune ta tashi ta miƙe dole? Ka kai wata 8 ka fara harbe harbe. Ka tuna wannan lokacin? Ba za ka yi tuna ba? Amma ya faru ko bai faru ba? Ka yi rayuwa a ciki ko baka yi ba?
Ya yi, an yi.
Ka ci ka sha a ciki ko baka ci ka sha ba?
An ci an sha.
To ya kai ka manta? Ka yanzu ka lura arama. To ka ji abin da ya mantar da mu marabi. Amma kowa ya yi wannan alƙawarin. Malam Musa yana daga hannu. Wahiyal hasana, ita ce kalma mai kyau, allati zakara Allahu azza wa jalla, wanda Allah mai girma da buwaya ya faɗa fi qaulihi, a cikin magana sai ce man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kalma, ya zo da abu mai kyau, falahu khairun minha, yana da wata tafi ta alkhairi wajen sakamako, wahum min faza'in, kuma shi game da firgici na alkiyama, yawma izin, na wannan rana, aminuna, za a amintar da mu baki dai. Allah ka sa muna daga ciki. Man ja'a bil hasana, wanda ya zo da hasana mai kyau, falahu khairun minha, za a bashi wata tafi ta alkhairi. Mece ce hasana? Malamai suka ce ita ce la ilaha illallah. Kun lura? Ita ce hasana. Wa hiya kalimatul haqq allati zakara Allah ta'ala fi qawlihi illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ita ce kalma ta gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Illa man shahida bil haqqi wala tanfa'u shafa'atu ne ko farko ayan na arama? Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, farko ayan nan. Mene? Wala tanfa'u shafa'atu, akwai dan wani abu. Yawwa arama. Illa man a kai kuma inda ka tafi daban gurin ne alarmomi sun ya. Wala tanfa'u shafa'atu illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata. Arama, arama, ka ji ta da kyau? Haka take ko? Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi ash-shafa'ata. Wala yamliku, ba su mallaka ba, ash-shafa'ata, ceto, alladhina yad'una min dunihi, waɗanda ake kira koma bayan Allah, ba su mallaki ceton ba. Waye mallaki ceto? Allah sai ce illa man shahida bil haqqi, shine wanda ya shaida da gaskiya. Gaskiyar ita ce la ilaha illallah, ita ce kuma wancan alƙawarin da aka karɓa. Wahum ya'lamuna, kuma yana sanar da abin da ya karɓa na gaskiya, yana da ilimi. Dama Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Waɗanda suka mallaki ceto su ne kawai ma'abota ahlul haqqi, ma'abota la ilaha illallah. Allah ka sanya mu daga ciki. Wa hiya kalimatu taqwa allati zakara Allah ta'ala fi qawlihi wa alzamahum kalimatu taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha. Shine ya kawo a can gurin ko a can sama ya kawo mana ita yi. Wa hiya al-masalul a'la, ita ce misali maɗaukaki, allati allazi zakara Allah, wanda Allah maɗaukaki ya ambata fi qawlihi, a cikin maganarsa ya ce walahul masalul a'la fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Walahul masalul a'la.